أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Assalamu alaikum 'yan uwana musulmi. A wannan bidiyo zan yi magana ne akan hanyar da za a bi a farkar da musulmai akan rayuwarsu wadda take akan kuskure, don saboda babu ilimi da kuma son girma da baƙin ciki. 'Yan uwana musulmi, kuna jin wata kalma da ake kira ƙiyasi. Ƙiyasi kuma waɗansu sun ce ina ƙiyasi yake, ba shi da amfani. To in sun ce ba su da amfani kenan, wato ba shi da amfani akan abin da yake ma'aruf. Amma akan abin da yake ba ma'arufi ne ba, to gaskiya ƙiyasi na da amfani. Don saboda za ka ɗauki wata shari'a ka kamanta ta da wannan shari'a don saboda a dawo ga shari'a. Ina fata kun gane abin da ake nufi. In ba ku gane ba, ku je ku karanta. Ba shakka musulmai makafi ne. Menene makanta? Basira. Akwai makanta iri biyu: akwai makanta ta ido, akwai makanta ta zuciya. To Allah ya ce wannan ba ta'amal absar ne ba, walakin ta'amal qulubul lati fi sudur. To kaga kenan Allah ya ce a'a, menene abin nan ta'amal qulubul lati fi sudur? Ilimi. In baka da ilimi gaskiya baka gani, amma in ka da ilimi kana gani. Shin wai kun taɓa ganin Balarabe yana da riga ko wando a bisa ƙaurinsa, ba ƙauri ba, idon sau? Duk inda ga Balarabe, balle ma wanda kuke takama da su na Saudi Arabia, za ga cewa rigar shi, a bayan shi tana ƙarƙashin idon sau nashi. Menene hukuncin riga ko wando ko abaya ta zama ƙarƙashin idon sau? To kana tafiya ne akan wuta, amma ba su sani ba. Mu ma nan mun goyi bayansu, muna kwaikwayo da su. To idan akwai wata hanya wadda za a bi a sa mutane musulmai su farka, su gane kurakuransu, to wannan hanya farilla ce kamar kalmar shahada. Ga wani ƙiyasi inda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce dukiya wadda tafi albarka kuma akan sunna ita ce dukiyar da ka je kai aiki da kanka, ka ciyar da kanka da iyalanka. To wannan shari'a ce. To idan za mu yi ƙiyasi, shin muna iya cewa a hana wa'azi? Don saboda wa'azi bai yi amfani ba yanzu a duniya. Don saboda me? Kai baka tashi ba ka nemi wannan abun da kanka, ilimin da kanka. Shin wanda bai tashi ba ya je nema, ya za a ciyar da kansa da iyalansa? To ashe kun gani kenan akan wannan ƙiyasi ana iya cewa a hana wa'azi. Kowa je karatunsa tukunna. Sa'annan idan kowa ya karatu na shekara 20 ko 30, to shi yana iya yin wa'azi. To amma in baka yi wannan abu ba, bai kamata ka yi wa'azi ba. Yanzu misali, idan kuka samu shugaba wanda yana da Zuciya da ƙarfi da hujja ya ce ba wa'azi a Najeriya a cikin musulmai. Ba ruwanka da ahlul kitab, su je su ta wa'azinsu. Me za ku ce ku musulmai? Ya hana ku addini? A'a, yana so ne ku zo ku yi addini. Da saboda ba ku jin magana, kusa abin da kuke yi ba. To akan kiyasi, ga wani abu wanda yake shari'a ta yarda da shi, amma idan aka ce amfani da shi a gyaru, sai a ce a'a, ba yadda ba. To akwai misalai iri-iri. Kai, ko da za ka ce a hana zuwa Makka, wallahi ba kai kuskure ba. Idan ka ce ma a buge ma ɗakin Ka'aba, ba kai kuskure ba. A ɗakin Ka'aba menene? Ai bai da wani amfani face dai kurin dai alama ce mai daraja wadda ta haɗa musulmai akan me? Akan sujada, girmama Allah subhanahu wa ta'ala da kuma manzanni. Wanda ya fara gina wannan abu Annabi Adama ne, Annabi Ibrahim alayhi salam ne, amma mu dai Annabi Ibrahim alayhi salam ka caga kenan aikin manzo. Yace kuma abin da za ka yi kuma. To ashe haka ne, idan aka ce a buge ɗakin Ka'aba ba laifi ne ba. A yi shekara 30 tukunna, kowa da kowa ya je tabbata cewa ɗawafin Makka, wato hajjin da ake da umra, bid'a ne. Tunda ko an fiɗi ba a damu ba, sallar da ake bid'a ce. To ina hujjarka? A'a, ai ka buge ginin ne na sama, tunda ita foundation nashi ba wanda isa taɓa foundation nashi, ba wanda ya isa. Amma dan ka buge shi ba, ai ba laifi ne ba. Kuma dawafin da mala'iku suke yi, ai ba gidan suke, ba ginin ba suke, su ba ruwansu, akwai ina ruwansu da ginin. To ko dai menene dai, mu ne namu ne. Wallahi ana iya hana ku wa'azi, ana iya buge ɗakin Ka'aba, a ce kowa ya je karanta ya dawo ya yadda cewa ga abin da aka ce a yi, to sai a buɗe, sai a gina shi, kuma ba wani abu ne ba. Akan kiyasi, wani kiyasi? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya buge masallacin Abdullahi ibn Ubay ibn Salul. Don saboda me ake yi? Shari ake kullawa a wurin bida'a. Ashe kun gani kenan akan wannan kiyasi ana iya buge ɗakin Ka'aba. Don saboda me? An ba da wato kula da shi akan mutane wanda suke kazamai ne. Yanzu idan na ce ku je ku karanta tarihin yadda ɗakin Ka'aba yake, ba mai littafin. Amma ni na karanta, na gani. Ba na sarauta ne ba, na malamai ne za su kula da shi. Kun gani kamar yadda Vatican take, to haka ya kamata a maida ɗakin Ka'aba, a maida Hillu. Kun gani kenan kuna cewa su Kiristoci ne, sun ɗauki wani abu daga cikin Alƙur'ani sun yi amfani da shi daga cikin musuluncinku, ko kuma ba ku yi. To ƴan uwana musulmi, Allah sauke rayuwarku da halayenku. Assalamu alaikum.